To yanzu haka dai akalla mutane guda 40 ne aka yi awon gaba da su a yankin jihar Zamfara sakamakon wani ɗauki ba daɗi da aka yi a yankin jihar Zamfara a wani ƙauye da ake cewa wato ƙauyen Gidan Tumbe a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar ta Zamfara a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Haka zalika za mu tattauna akan labarin da ke cewa a yanzu haka dai ƙasashen Larabawa sun yi kira ta musamman akan ƙasar Amurka da ta ɗauki mataki cikin gaggawa ko kuma ta tsawatarwa da ƙasar Isra'ila game da irin abubuwan da take aikatawa a wato yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna. Kar a manta, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Duk kamar yadda muka ce dai za mu tattauna ne akan wannan gaba da suke da matuƙar muhimmanci guda biyu. Bari mu fara da ta farko wadda muka fara da ita, wanda ke cewa yanzu haka dai halin da ake ciki, alal aƙalla mutane guda 40 ne ake zargin 'yan bindiga sun wato yi gaba da su a wani ƙauye da ake cewa wato Gidan Turbe a ƙaramar hukumar wato Tsafe a jihar Zamfara da safiyar Litinin lokacin sallar asubahi, kamar yadda wato jaridar Daily Trust ta rawaito, wadda majiyoyi sun ce an wato yi awon gaba da wato masallatan ne zuwa wato dazuka a wato ƙauyen yankin wato Tsafe. Haka zalika a wani wato ɓangare kuma, wato rundunar Operation Hadarin Daji ta ce dakarun sun wato gudanar da samamaye a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Haka zalika suka ci gaba da cewa wato dakarun rundunar sun yi wato ainihin bilhaƙi da gaskiya wajen ganin sun wato tabbatar da tsaro, inda wato suka wato tarwatsa harin 'yan bindiga a Katsina da kuma wato daƙile wani hari da ake ƙoƙarin kaiwa. To wannan shine labari gaba ta farko da muke son mu tattauna a kansa, sai kuma labari na gaba wanda shi ma mun faɗi, wanda suka ce wato a yanzu haka dai wato ƙasashen wato Larabawa sun nemi ƙasar Amurka ta kai wa wato Isra'ila, wato ta taka mata burki, wato ita ƙasar Amurka ta taka wa ƙasar Isra'ila burki akan abubuwan da take yi, wanda suka ce a yanzu haka dai ƙasashen yankin wato Larabawa sun wato yi iƙirarin da kuma kira ga ƙasar Amurka ta yi amfani da tsari da ta wato ke da shi akan Isra'ila domin tabbatar da cewa bata sake wato maimaita irin wato harin da ta kai akan wato shugabannin Hamas a Qatar ba a makon da ya gabata. Yayin wani wato taro na gaggawa a birnin wato Doha, a shugaban majalisar haɗin wato kan ƙasashen Larabawa wato da ake cewa Muhammad Al-Badawi ya wato ce wajibi ne na ƙasar Amurka ta ɗauki matakin da ya dace akan ƙasar Isra'ila da kuma tsawatar mata musamman akan abubuwan da take aikatawa ba daidai ba. Tun da farko dai wato sarkin Qatar ya zargi wato Isra'ila da wato ƙoƙarin mayar da wato hannu a agogo baya akan wato ƙoƙarin cimma zaman lafiya tare da wato ƙoƙarin mayar da ƙasashen Larabawa ƙarƙashin ikonta. Ya kuma yi wato gargaɗi cewa burin Isra'ila shine wato tabbatar da cewa yankin Gaza ya zama wato yankinta, ya zama a ƙarƙashinta, bai zama babu wani mai rayuwa a yankin sai wato mutanensu. Wannan shine zargin da ya yi kuma shine abin da wato ya karaɗe shafukan sada zumunta. Bari mu fara da labari na farko wanda yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka sani, wato jihar Zamfara na fama da matsanancin matsalar tsaro, duk da cewa ana ta cewa ana ta ƙoƙarin sulhu, kamar yadda mun sha faɗi, sulhu ne sulhun banza ce, sulhun iska ce, sulhu ne wadda ba ta da wata ma'ana. Duk mutumin da ya ce maka wai wannan sulhun ana yin ta ne don samar da tsaro, ƙarya yake yi. Shekara da shekaru ana sulhu, shekara da shekaru kuma ana yaƙi. Suna cewa wai ai an daɗe ana wannan sulhun, in har mun kasa kawo, ana ganin wannan hanyar zai kawo ƙarshen wannan al'amari, to don haka shi yasa aka bi ta. In kuma babu wani hanya, in ba wannan hanyar za a bi ba, to a kawo musu hanyar da za a bi, tunda an bi hanyar yaƙi lamarin yaƙi ci yaƙi cinyewa. To yadda suke ganin cewa hanyar yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, haka shi ma hanyar sulhun yaƙi ci yaƙi cinyewa, don ai ba yau aka fara ba. Gwamnoni da dama sun yi, jami'an tsaro da dama sun yi, amma ba a cimma wato inda ake so a cimma ba. Kuma wannan matsalar sulhun tun a farkon mulkin shugaban ƙasa Muhammadu ba wato ƙarƙashin farkon mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ake yin shi. Mu tuna akwai lokacin da aka dinga rikici tsakanin wato da sa'insa ta baka tsakanin federal government da gwamnatin jihar Zamfara. Lokacin gwamnatin jihar Zamfara ta fito da cewa ba za ta yadda ta yi sulhu da 'yan bindiga ba. A lokacin aka je aka yi sulhu da 'yan bindiga, har ake cewa banda kai hari a yankin jihar Kaduna, banda kai hari a yankin kaza, suna tsara musu inda ba za su kai hari ba. Wannan sulhun da suka yi, an yi shi tun a wancan lokacin, Amma har yanzu ɗin nan da nake gaya muku, sulhun bai samar da ɗa mai idon da aka daina kai harin ba. Aka yi shekara 1, aka yi shekara 2, yanzu ga shi wannan na uku, amma duk da haka ba su daina ba. Don haka tsare-tsaren banza ne, tsare-tsaren wofi ne. Ka duba fa, masu sallah ne fa, suna sallah da asubahi, mutum ya fito ya yi sallah, ya yi ibadar Allah, amma ba su da imani, ba su da tausayin da za su tausaya su kalli wannan a ibadan ko ba komai. Duk mutumin da ya kasa dubar wannan, wai kuma shine kake tsammanin wai mutumin da ya ci amanar al'umma, ya ci amanar Allah da manzon Allah. Me amanar Allah da manzon Allah? Wato Allah Subhanahu wa ta'ala ne fa ya shar'anta masa shar'o'i. Daga cikin manya-manyan shari'o'i, a ce kai baka da abin da zaka taka sai kisan mutane akan wato bayin Allah, da wanda suka ji da wanda ba su gani ba, da ƙarami da babba, da jariri da tsoho da tsohuwa, da wanda yake da ƙarfi da wanda bai da ƙarfi. To babu shakka kaga wannan ba ƙaramin ɓarna ba ne. Irin wa'innan mutanen kuma ka ce wai za ka yi sulhu da su, ka gaya min inda suke da imanin da za su riƙe maka wani alƙawarin da za ka iya wannan wato ainihin tattaunawa da su. A dokar ƙasa da dokar addini dai haramun ne tattaunawa da ɗan bindiga. Sai labari na gaba da ke nuni da wato kiran da ƙasashen Larabawa suka yi akan abin da ya shafi a takawa ƙasar Isra'ila burki akan al'amuran da take gudanarwa akan abin da ya shafi wato harin da ta kai a yankin ƙasar Qatar. To abin da nake so mutane su ƙara ganewa a nan shine Qatar tana da wato alaƙa da ƙasar Amurka ƙwarai da gaske, duk da cewa yanzu kamar ana nema a yi tawariya saboda sun fara gane cewa fa waɗannan mutanen ba masoyansu ba ne kwata-kwata. Abin da muka sha faɗi shine ƙudurin Amurka da ƙudurin Isra'ila shine ba su ƙi duka yankin Larabawa tun daga yankin Gaza har ƙasar Amurka wato Saudiyya su mamaye su Qatar ɗin duka. To don haka wannan shine gurinsu kuma shine mafarkinsu, sun sha ma maimaitawa, sun faɗi da baki. To don haka shine gurinsu, shine abin da suke so su cimma. Duk wani yanke-yanke da wani wato walawala da suke yi su ƙasashen Larabawa, wato ko dai munafunci irin tasu da kuma wato ƙoƙarin karya addinin Allah don a cutar da ƙasashen musulmai waɗanda ba sa so. Don da a ce yanzu za a kama ƙasashen musulmi da yawa duka a dinga kai musu hari. In dai ba za a kai musu hari ba su ƙasan Qatar da irin ƙasar Saudiyya da sauran yankinsu daular Larabawa, da babu ruwansu da abin da yake faruwa, su ba matsalarsu ba ne in dai za a kare su. To irin wannan abin shi ya kawo wato naƙasuwa ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi al'amuran addini da kuma ci gabar al'ummar musulmi da kuma ƙarfinsu a duniya. Allah Ubangiji ya sa mu dace.